Arewa, shin me za ka ce da Arewa?
Abin da zan faɗa kaɗan ne kuma ƙarami ne. Za a ji wannan abu kamar yana da sauƙi, amma kuma yana da ƙarfi, kuma yana da matuƙar amfani. Kuma ni na ga amfaninsa. Menene ko wannan abu? Shine a daina yin shiru. A daina yin shiru. Za a yi mamakin irin abubuwan da za a iya samu, matsalolin da za a warware, azzaluman da za a kora, abubuwa da za a kwato wa talaka idan aka daina yin shiru. Yin shiru ya zama wata al'ada da yake muna da kawaici, sai ana cutar ka kana yin shiru, ana zalunta ka kana shiru, a ƙwace maka wannan kayi shiru. Wancan ya yi maka alkawari, ko ɗan siyasa ko shugaba ya muku alkawari zai gina muku makaranta, zai gyara muku ruwa, zai muku wannan, kun zaɓe shi, bai yi ba, kun yi shiru, sai dai ku je junan ku kuna yi, maimakon ku tunkare shi ku je ku ce masa ina kaza da ka ce za ka ba mu. Wannan shiru ɗin shine yake cutan mu. Kai ka yi shiru, na ƙasa da kai ya yi shiru, kowa yana tunanin cewa yin shiru ɗin shine abin da ya kamata ka yi. Mutane suna tsoron su fito su yi magana, sai su ce wai za a kama su. To kwanan nan da na samu wasu matasa na ce kar ku yi shiru, ku je ku kwato talaka abu ɗaya da aka ƙwace masa. Daga cikin abubuwan da suka kwato, wasu jajirtattun mutane guda shida, ana ce musu 'yan gaskiya. Ɗaya ya kwato makabarta, an ba da makabarta amma mai unguwa ya mai da shi gonarsa. Da ya je ya tattara mutane suka je suka yi masa magana, an ba dawo da wannan makabarta. Akwai rijiyar tuka-tuka ita ma da aka rufe saboda ƙofar gidan babban ciyaman ne, mutane suna zuwa suna taruwa, shi kuma yana da baki, abin yana sa ƙofar gidansa baya kyau. Shi ma da ya magana, gashi na an dawo da saura da yawa. Saboda haka mu ringa haɗa kai, muna buɗe baki, muna magana, mu daina yin shiru. Wannan zai taimaka kuma zai zama gimshiki na farkon warware matsalolinmu da 'yantar da talaka a Najeriya. Na gode.
To, ka ce da 'yan Arewa haka, shi me za ka ce da Ordinary President, Ordinary Ahmad Isa?
Ai, Ordinary President uba ne, uba ne ga marayu, uba ne ga marasa ƙarfi, uba ne ga wanda yake cikin kunci, uba ne ga wanda baya gani, uba ne da wanda ya ɓata, kuma uba ne ga 'yan gwagwarmaya waɗanda su ne gobe za su tashi su kafe hotonsa su ce wannan mutumin ya ba mu aƙida, ya ba mu alƙibla, kuma ya haska mana hanya. Kuma ni babban uba ne a wajena. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya biya masa bukatunsa na duniya da lahira.
To, da ka ce da shi Ordinary President, Ordinary Ahmad Isa wannan, shin da wa muke magana?
Sunana Bello Galadanci, ana ce min Ɗan Bello.
Ɗan Bello?
Na'am.
Muna farin ciki samunka a wannan shirin, kuma muna, ni dai ina alfahari da kai. Jama'a, kuna alfahari da shi? In kuna alfahari a tafa mashi mana. To, tun kan in kira shi a waya nake cewa mu sa shi a addu'a. Don Allah, don Allah, yadda za ku yi ma kanku addu'a, yadda kuke tunawa da Ordinary President ku sa ni cikin addu'a. To na roƙi arziki don Allah, inda hali ku fara sa shi a addu'an kafin ku sa ni. Aikin da bawan Allah nan yake yi bai kamace a ce ina maimaita wayannan abubuwan yana kan layi da ni ba, amma tsakaninku da Allah kun san ya yi ƙoƙari, yana kuma kan ƙoƙari, duk da yake ana hantararsa, ana wane ne, ana wane ne, waɗanda suke mutane ne masu kwanyan aladu, magana suke, amma abin da kake ji, kake ji. Jama'a ku tafa ma Ɗan Bello. Ɗan Bello, duk wanda ka bankaɗo ka ga ya fi ƙarfin ka, turo mun in ci ubansu.
Kakka damu, ai ka riga ka ƙarfafa mu, in ka ga mun turo maka wani, to ko wannan gudumar taka za ka ɗauko.
To shi kenan. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara maka basira da ɗaukaka.
Allah ya ɗaukaka ka.
Ya ɗaukaka mu gabaki ɗaya. To madalla, ku tafa mishi. Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji daga bakin ɗan Bello caye. Kada.